من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa kamar kullum da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da aiki da abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu gaba ɗayansu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 67, kuma yau kusan muna 18 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Littafin kamar yadda na faɗa bugu ɗin daban-daban ne. Satin da ya gabata za mu ga an samu ɗan gardama na kusan guda kofi ko kuma ce bugu guda uku da ke hannu. So kula ga wannan sai mu yi haƙuri mu ga yadda za mu haɗa su. A wani babin inda muka tsaya shine ƙarshen babi. Hadisan da suka biyo baya kamar ɗaya ko biyu an kai su babu salatin tatawwu ne a gaba. A wani bugu kuma an basu a cikin babu salatin duha. Mu gana hannunka Ustaz. Kamar wannan shine wanda jiya karatun da muka tsaya sati da ya gabata an kammala shi ko? Yawwa, wato shi a kansa an kammala, amma a sauran kuma ba a kammala ba. So wannan ya tashi babu sala inda zawal, babi kuma babu salatin tatawwu fil bait. To bugun kala-kala ne.
Shi babu sala inda zawal, akwai waɗanda ma ba su da shi gaba ɗaya a babin. Eh? A naka ma babu ko? To iso ke ba damuwa, ba damuwa. Eh, so da haka wasu babin babu, amma bari mu kai da za mu haɗa in mutum iya da shi. Babu sala inda zawal iya nufin babun sallah lokacin zawali na rana. A wasu bugu kuma an kai shi babi na gaba ne, babin da ke bayani akan sallan tatawwa'i. A wani babi, a wani bugu kuma an kai shi ƙarshen babu salatin duha ne. So ala ayi halin za mu iya hada fuskokin mu fassara da yadda za a gane hadisin shi yake da muhimmanci, ba wai a wani babi ya zo ba. Idan aka karanta hadisan babu babi, idan aka tsaya aka yi bayani a kai, insha Allah za a fahimci me yake karantarwa. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai dai yau kuma tambayoyin naku sun yi tsananin yawa. Tambayoyin da ke hannuna, idan an ce za a amsa rabi waɗanda suka zo yanzu yanzu nan, ko da rabin su ne, ina ga karatun ba zai yi ba. Abin kamar da biyu aka turo musu ne da tambayoyin musu cika tsananin yawa su wuce biyar zuwa bakwai ba. Ba amma ga wani kan ma ai shi gaba ɗaya kamar ma admission ya bani. Hada admission letter da sauransu duka. Jami'atul Malik Abdulaziz shi wannan. Babbar magana. To ko makaranta yake so mu a koma ne ko? Ko da ke ba a daina karatu da ba a daina koma makaranta. Akwai karatun da nake ban a Nuwamban nan na kammala shi, na karɓi certificate. Wannan watan da ta wuce na gama karatu kuma aka bani shahada. Ya sa shi karatu ba a dainawa sai dai in an koma zuwa ga Allah, amma ana raye to ba a daina karatu, in ba karatu mai shahada ko mara shahada. To za mu duba ɗan abin da ya sauwaka insha Allah ta'ala a kai. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifan malam, ya yi wa albarka, ya yi wa zuriya albarka.
Amin.
Amin. Don Allah malam, ina da tambaya guda biyu kan darasin da ya gabata. Malam, menene bambanci tsakanin salatul duha da salatul ishraq? Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, juzu'i na 11, shafi na 401, yana cewa salatul ishraq hiya salatul duha fi awwali waqtiha. Wato salatul ishraq shine sallan walaha a farkon lokacin sallan walaha aka sallace ta, to ta zama salatul ishraq. Wato dukkan salatul ishraq sallan walaha ne, amma ba dukkan sallan walaha ne salatul ishraq ba. Amin. So ishraq daga kalmar sharq ne, lokacin da rana ta fito, farkon fitowar ta. A na yi bayanin lokacin da ake sallan walaha a Hausance sosai sati da ya gabata. Ibn Uthaymin rahimahullah cewa bayan fitowar rana kamar da misalin minti 15 har zuwa lokacin kamar azahar saura minti 10 ko minti 15, ana sallatan ta a wannan zango na lokaci din. Amma yin ta a farkon lokaci yana da muhimmanci. Muhimmancin shine ana samun falalan yin sallanta a matsayin salatul ishraq, musamman ga wanda ya yi sallah ta asuba ya zauna a masallaci ko inda ya yi sallah, bai miƙe ba har rana ta fito. A farkon fitowar bayan kamar minti 15 sai ya yi sallah, to a nan ya zama salatul ishraq. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 586, da Annabi tsira da aminci sabbata garke cewa man sallal subh thumma qa'ada thumma yadhkurullah hatta tatlu ash-shams thumma salla rak'atayn ka ajri al-umara tamma tamma tamma.
Allahu Akbar.
Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a hadisin Tirmidhi na 586 yake cewa wanda ya sallaci sallar asuba sai ya zauna a wurin yana ta ambaton Allah, yayi azkar na bayan sallah, yayi azkarus sabah, ya ci gaba da ambaton Allah da addu'o'i da yin zikiri da shari'a ta karantar, bai gushe ba har rana ta fito.
Kwatankwacin fitowa da minti 10 ɗin nan, sai miƙe, sai na fila raka'a biyu. To shine daidai lokacin salatul ishraq, farkon fitowar rana da minti 10 kaɗan. To sai na fila raka'a biyu. A hadisin sai ya ce za a ba shi lada kamar yayi umura cikakkiyar umura, cikakkiyar umura, cikakkiyar umura. Wannan ita ce umurar talaka. Ba wani maganan biza bare ka samu matsala, ba wani maganan yana ticket ko ticket ɗin jirgi ya yi tsada ko duk wannan babu. In kai wannan, ladan umaranka ka samu, musamman ga wanda bai da halin yin umaran, kaga ai bulus ne. To ne ta ce asalin lada ta umarar talakawa kenan ko? So kula ga wannan, mu dage mu riƙa yin wannan. In kai a farkon lokaci shine salatul ishraq. So da haka sallan walaha ne daga fitowar rana kamar misali minti 15. In ka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin, juz'i na 4, shafi 122, na cewa kamar rubu'in fitowar rana, rubu'us sa'a shine 15 minutes, zuwa kuma minti 10 gabanin azhar. Yace duk wannan zango ana yin sallan walaha, amma farkon lokacin sunanta salatul ishraq, wato sallan fitowar rana, lokacin ishraqi. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala alam. Na biyu ya ce, malam, wani lokaci ne sallan walaha tafi lada da falala? To duk lokacin da aka sallace ta yayi, amma akwai hadisin Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 748, da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya bayyana ta da wani ƙarin falala da cewa salatul awwabin hina tarmudul fisal. Sai kira ta da salatul awwabina. Awwabina yabo ne matuƙa iyaka, saboda siffa ce ta annaba a ce innahu awwab. So an ce salatul awwabina, muta sallar masu tsananin nagarta da tsananin biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin zafin rana, wato har yakan sa zafin ya sa su tashi ba sa iya zama a kai ko ba su iya kwanciya a kai saboda zafi. Kaga babu agogo bare a ce maka ƙarfe 12 saura kaza ko 12 da kaza, amma sai aka baka kwatance da lokacin. To malamai suka ce lokacin shine ƙarshen lokacin sallan walaha, ya fi falala akan farkon lokacin. Sai dai in kuma za ka yi salatul ishraq, to kuma ka je falalanta ladan umura ne. In baka tsaya a masallaci kai jira ba bayan sallan asuba ko sallan alfijir, to a nan kuma sallan fajir, to kuma sai ka yi haƙuri ka kai ta ƙarshen lokacin. In kana kokwanton rasa ta kuma saboda rashin tabbacin al'amuranka, to sai ka yi ƙoƙari ka sallace ta da time da ya sawwaka. Insha Allah ta'ala kowanne aka yi yayi. Amin ya hayyu ya qayyum. Minti nawa? Lokaci ya ja. Wannan kamar takarda ne, ɗansa ya samu admission zuwa King Abdulaziz University na Jidda. Iya roƙon addu'a Allah ya albarka a cikin karatun yaro ɗin, kuma Allah ta'ala ya masa jagoranci a cikin karatu da sauransu. To Allah ta'ala ya albarkaci karatun da yaro ya samu. Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya sa ilimi ne na tsira ba ilimi ne na halaka ba. Kuma dukkaninmu da mu da 'ya'yanmu da suke karatu duka, Allah ya sa karatun da muke mai amfani ne ba na halaka ba. Allah ta'ala ya sa ya yi karatu mai albarka. Na san jami'ar da ya samu a Jidda, insha Allah ta'ala muna masa wasiya da biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mahaifi, ka zama in touch with him. In yaro ƙarami ne, idan ba a yawan kiransa a waya ana jin wani hali yake ciki, ba akan yi rashin sa a samu abokanai na banza. So duk lokacin da ɗa baya tare da uba ko uwa, a riga yawan magana da shi daga lokaci zuwa lokaci: ina kake, ina kaje, me kake yi? A lokacin da baya tsammani sai a kira shi a ji. Duka waɗannan suna da muhimmanci saboda yara hankali bai ishe su ba. Sau da dama suka zama suna nesa da iyayensu, to sai an yi sa'a wasu sun samu dalilin lalacewa kenan. Allah ta'ala ya kare mu da zuriyar mu daga lalacewa gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. To a wani littafi zai zama babu sala inda zawal, a wani bugu babun sallah lokacin zawali, a wani kuma muna cikin sallan walaha, amma dai an kammala hadisan walaha an tura nafila.
A wani bugu kuma mun riga mun shiga babi na gaba, shine babi da yake bayani babu salati tatawwu fil bait. Kan wani hadisi za mu tashi?
Zawal, salatu inda zawal ya fi yawa.
حدثنا أحمد.
حدثنا أحمد بن منيع عن هشيم قال حدثنا عبيد عن إبراهيم عن سهم بن منجب عن قرثة الضبي عن قزع عن قرثة عن أبي أيوب الأنصاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدمن أربع ركعات عند زوال الشمس، فقلت: يا رسول الله، إنك تدمن هذه الأربع ركعات عند زوال الشمس. فقال: إن أبواب السماء تفتح عند زوال الشمس، فلا ترتج حتى تصلى الظهر، فأحب أن يصعد لي في تلك الساعة خير. قلت: أفي كلهن قراءة؟ قال: نعم. قلت: هل فيهن تسليم فاصل؟ قال: لا لا. أخبرني أحمد بن منيع قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا عبيدة عن إبراهيم عن سهم بن منجب عن قزعة عن قرثة عن أبي أيوب الأنصاري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Wannan hadisi daga Ahmad bin Mani, daga Hisham, daga Ubaidullah, daga Ibrahim, daga Saham bin Minjab, daga Karfa, daga Qaza'a, daga Qarfa, daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, kana ya kasance yudminu arba'a raka'atin inda zawali shams. Kalmar yudminu shine ya tadawam, wato ya tadawam, yana dawwama, ya rayu duka tsawon rayuwarsa dindindin yana yi, shine na tsawon rayuwarsa kenan ko? Saboda in kace kalmar dindindin a wurin Bahaushe, to yawanci na nuna abin da bai da lokaci ne. Yasa da yan labarai ko masu watsa labarai in za su fassara permanent secretary su ce wai sakataren dindindin. Muka ce musu akwai magana ba fassarar nan. In an ce dindindin a wurin Bahaushe maganar ja ce. To sai ka ga yanzu sun gyara, sai su ce babban sakatare. To gara gara wannan ɗin. Amma dindindin fa kuma mun san da dama sun rasu, to kaga ai akwai magana. To ya tadawam shine ya dawwama iya rayuwarsa. To dole a iyaka kenan. Arba'a raka'at, yana yin nafila raka'o'i guda huɗu inda zawali shamsi, a lokacin bayan rana ta goce ta bar tsakiyar sama. Yakan yi nafila raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu. Faƙultu ya Rasulallah, Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ya ce sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka lalle kai tudminu hadhihi al-arba raka'at inda zawali shams, kana dawwama a wurin yin nafiloli raka'o'i guda huɗu bayan rana ta yi zawali. Inda bi ma'ana ba'da zawali shams, bayan rana ta yi zawali ka dawwama wajen yi, saboda inda na zuwa da ma'ana ba'ad. To a daidai lokacin zawali ana so a tsaye da yin sallah, bayan zawali ake ci gaba da me? Da nafila. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Faƙala, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, inna abawaba sama, lalle ƙofofin sammai, tuftahu, ana buɗe su. Wannan fi'ili ne mudari'i mabniyun lil majhul. Tuftahu, ana buɗe su, inda zawali shamsi, a daidai bayan lokacin da rana ta yi zawali. In an ce an buɗe ƙofofin sama, to ana nufin alheri yana fita a lokacin. Duk time da kaga an ce an buɗe ƙofar sama, to ana gaya maka ka tura bututun ka tara alheri da albarka. Abin da ake nufi kenan. So duk da kaji an ce an buɗe, in ka ji an ce ba a buɗe, wato bala'i ne. La tufattah lahum abwaabus sama. To kaji an ce ba a buɗewa, to shine kora mutane daga rahama ne. Amma kaji an ce ana buɗewa, to da albarka da rahama da alheri da arziki Da imani da kaza da kaza da karɓan addu'a duk a lokacin ake yi. To shine bayan rana ta yi zawali dab da lokacin azahar, wannan lokaci ne da ake buɗe ƙofofin sammai. In kana musulmi kai addu'a da yaƙini ba kana kokonto ba, insha Allah Allah zai karɓa. In ka roƙi 'ya'ya masu albarka sai Allah ya baka. In ka nemi rufin asiri sai Allah ya rufa maka.
Amin.
In ka nemi wata albarka sai Allah ta'ala ya baka. In ka nemi kariya daga wani bala'i ko fitina ko sharri sai Allah ta'ala ya kare ka. Shi yasa ya ce ai tuftahu, ana buɗe ƙofofin hatta tusalla zuhur, har ayi sallar azhar. Wannan ma fi'ili ne mudari mabni lil majhul. Har ayi azhar, daga zawali zuwa azhar lokacin karɓar addu'a ne shi ma. Kuma ƙofofin sammai ana buɗe su. Yace fa uhibbu, sai in ke son ay yas'ada li fi tilka sa'a khair, a ce aikin alherin da nake ya haura sama a lokacin, tunda ƙofa a buɗe take. To idan na yi nafila a lokacin, kawai nafila za ta je ta shiga ne kawai direct entry, babu wata matsala. So da haka lokacin da aka ce an buɗe ƙofa, idan ka yi addu'a ko kai aikin alheri, yana wucewa cikin sauƙi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce ina son ayyas adali fi tilka sa'a, ya haura. Ya tsada shine hawa, ya haura sama a cikin wannan sa'a, khair, alheri. Akwai alherin da ya wuce ibada ta sallah? Babu ita. So da haka sai kira sallah da alheri. Mai dalili? Saboda ita sallar alheri, saboda tana da falala da yawa. Mafhum? Tayyib. Qultu, sai nace, inji Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, a fi kullihinna qira'a? A cikin dukkaninsu akwai qira'a? Shine dukkan raka'o'i ɗaya, biyu, uku, huɗu ana qira'a? Kala na'am, ya ce ana qira'a mana. Abinda wanda yake nufi shine cewa a raka'ar farko ana karanta Fatiha, raka'a ta biyu akwai Fatiha, raka'a ta uku akwai Fatiha, raka'a ta huɗu akwai Fatiha. Shi yin Fatiha a wannan hali shine yake zama wajibi a sallah, ko da sallar nafila ne. Ai kaga sallar nafila ba farilla ba ne, amma idan ka ce za ka yi da kuma sai ka karanta Fatiha, wajibi ne. Ita matsayin Fatiha da nafila kamar a ce bafaje ya aiki sarki ne. Ita asalin sallan ba wajibi ba ne, amma in za ka yi da kuma ka kabbara, to Fatiha wajibi ne sai ka yi. An fahimci bafaje ya aiki sarki? Ina ko wani sarki ya buri na tuba. Wato abin da ake nufi shine mutum ya aifi wani abin da yake da matsayi fiye da nasa. Ita sallar nafila kana kabbara Allahu akbar, to kai Fatiha ya zama wajibi. To kaga ai nafila ta aifi farilla.
Gaskiya ne.
Shine ita sallar matsayinta bai kai farilla ba, amma kana cewa za ka yi da kuma, to yin Fatiha ya zama farilla. Shine ake nufi ba fatiha aifi sarkin kaji ba Hausa ya faɗi wannan. A san Hausa ma ai ba da laifi ko?
Gaskiya gaskiya.
Eh? Ko ba na ƙoƙari a Hausa?
A wata kai ƙoƙari.
Kar ka kalli ido na kuma da.
A gaskiya.
Ka gaya mun gaskiya, ina ko ana gane Hausa na ko ba a gane?
Ina ganewa.
Na'am.
Mun gane wannan, mun faru sosai.
In akwai basakkwace, barin ji ta bakin sa. Kada ka ce na iya Hausa kuma kai an ce ɗauko Qur'ani da ce na je ban ga Qur'ani ba, ba ta wurin. Yanzu akwai Hausa da Qur'ani ma sai a mai da ita mace, shi namiji ne, sai a mai masallacin sai a ce kai masallacin ta yi kyau. Tana yi bai yi ba, sai dai masallacin ya yi kyau. Qur'anin yana da kyau ba tana da kyau ba. Don haka ana karatu a ciki. Karanta Fatiha in an ƙara sura yayi a sallar nafila, akwai ƙarin lada akan ƙara sura bayan Fatiha, musamman a wannan raka'o'i guda huɗu, kamar yadda hadisin gaba zai ƙara bayyana mana. Ƙala na'am, sai ce a ciki akwai kira, ana karatun Fatiha, har ma da sura ana iya ƙarawa. Qultu, sai nace, hal fihinna taslimun fasilun? Shin a cikin su akwai nafila sallama da ake da ke raba raka'a biyu da biyun ƙarshe? Wato ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama. Akwai sallah da ake, akwai kabbara da a sallama da ake da ke iya raba waɗannan raka'o'i guda biyu? Sai ce me? Sai ce la, ba sai an yi wannan ba. Bi ma'ana ba wajibi ne sai an yi sallah, sai an yi mai ba?
Ba sai an raba ba. Wato kana iya raka'a guda huɗu duka a jere. Shine raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka yi tahiya ka yi sallama. Za ka iya wannan. Amma malamai suka ce in kuwa mutum ya yi raka'a biyu ya sallama, ya ƙara yin biyu ya sallama, bai yi laifi ba. Don hadisi na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 597 da yake cewa salatul laili masna masna. A nan an kira laili ne, amma malamai suka ce yana hawa hatta akan sallah ta me nafila ta rana. Idan kai biyu kai sallama, kai biyu ka sallama, yayi. Amma a wannan hadisi yake nuna mana cewa aghlabiyya, mafiya yawan yadda fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yake yi shine raka'a hudun yake baya sallama a nafila. Amma kuma ya hana a riƙa kwatanta sallar nafila da farilla. So yadda za ka yi avoiding kwatanta nafila da farilla shine kar ka yi tahiya bayan raka'a biyu. In ka yi tahiya ka miƙe ka ƙaro biyu, wani sai ya ɗauka azhar ɗin ma kake yi.
Gaskiya ne.
To yasa ba a so kuma a kwatanta. Kamar in za ka yi shafa'i da wuturi da sallama ɗaya, idan za ka yi raka'a ukun ba a tahiya a raka'a ta biyu, sai dai ka yi raka'a ɗaya, biyu, uku, a na ukun sai ka yi tahiya sai ka sallame.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So kula ga wannan, a wannan raka'a huɗu magana mafi inganci ba a yin tahiya bayan raka'a biyu sai a bayan raka'a ta uku. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1153, cewa hadisi ne ingantacce, inji Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi. Wannan fa mun yi bayani a kansa a baya, shine wanda muke bayani akan hadisin Ummu Habiba radiyallahu an, man salla 12 raka'a buniya lahu bihinna baitun fil janna. Shine akwai guda huɗu gabanin azhar nafila, sai raka'a sai nawa?
Bayan.
Biyu bayan azahar, sai kuma nawa?
Biyu bayan magariba.
Na?
Biyu bayan magariba. Biyu kafin azahar.
Biyu kafin la'asar.
Biyu bayan magariba.
Biyu bayan magariba.
Biyu bayan magariba ya zama nawa? Takwas. Sai kuma me?
Biyu bayan isha.
Biyu bayan isha nawa? Sai biyu yaushe? Rakata fajr 12. Su ne rawatib. Yanzu haka sunna ne mai ƙarfi yin raka'a guda huɗu bayan sallan a gabanin sallan azhar bayan zawali. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai kuma hadisin an ƙara kawo shi ta wata hanya wanda ya ce anin nabi na hawahu, wato iya bayanin wani isnadi ne na daban. Na'am. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن مسلم ابن أبي وضاح عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الله بن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهر، وقال إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء فأحب أن يصعد لي فيها عمل صالح. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi cikin Talkhis na Shama'il nasa a shafi na 157 ya tabbatar da ingancinsa. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو داود، أبو داود يا باب الأباري، قال حدثنا محمد بن مسلم ابن أبي وضاح، محمد ابن مسلم ابن أبي وضاح يا باب الأباري دقى عبد الكريم الجزري دقى مجاهد ابن جبر دقى عبد الله بن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, kana ya kasance yusalli arba'an, yana yin sallah raka'a huɗu, ba'da an tazula shamsu, bayan rana ta goce ta bar sansanin sama ta koma ta fara gangarawa mafaɗarta, qabla zuhur, gabanin yayi azhar. Mafhum? Wa qala, sai ya ce innaha sa'atun, lalle wannan wani lokaci ne, tuftahu, da ake budewa, fiha, a lokacin, abwabu sama, dukkan ƙofofin alheri na sama. Fa uhibbu, sai ina son, an yas'ada li fiha, ya haura daga gare ni a wannan lokaci din, amalin salihun, wani aiki mai nagarta. Ina son daga ya haura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin baya ya bayyana mana yana dawwama akan yin nafila raka'a huɗu. Wannan kuma ya kara mana bayani. A can ya ce inda zawal, a nan kuma ya ce me? Ba'da an tazula shamsu.
Wannan hadisi yake fassara wancan. Inda zawal ay ba'da an tazula shamsu, bayan ranar ta yi zawali, ba lokacin da take yi ba. Ana so a yi ne ba'da zawal, gabannin a yi sallan azahar. Ko da ku an fara kiran sallah, ba zai hana ka sallaci wannan nafila raka'a huɗu din ba. Inda dai kawai aka hana shine ba za kuma ka bar sallan azahar a fara jam'i kana yi ba.
Na'am.
Sai dai kuma idan ka riga ka yi wasu rako'i a ciki, kana iya kammalawa.
Na'am.
Wannan ma yi magana mai zo a kai da na ce ana iya kammala in an fara ɗin, insha Allah ta'ala, saboda wani zai ce akwai hadisin idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba ko. To in na fara bayani akai zan ɗauki awa 1 watakila. In mun samu gaba a gaba sai na yi bayanin me nake nufi, insha Allah ta'ala.
Na'am.
Don haka ya kasance yusalli arba'an, yana raka'a huɗu, ba'da an tazula shamsu, bayan rana ta yi zawali, qabla zuhri, gabanin azhar. Wa qala, ya ce innaha, lalle ita, sa'atun, wani lokaci ne, tuftahu fiha abwabu sama, da ake buɗe kofofin sama a ciki. Fa uhibbu, sai ina son ayyas adali, ya haura daga gare ni, fiha, a lokacin, amalun salihun, wani aiki mai nagarta, salihin aiki kenan ko. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin wannan aiki. Wannan ita ce ake kiranta ratibatu zuhur al-qabliyya, wato rawatib na azhar, amma al-qabliyya su ne gabannin azhar da raka'a biyu. Kuma sai a ce ratibatu zuhur al-ba'diyya, wato raka'o'i biyu na bayan azhar, ba'diyya bayan qabliyya gabannin. Mafhum? Tayyib. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف حدثنا عمر بن علي المقدمي عن مسعر بن كدام عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة عن علي أنه كان يصلي قبل الظهر أربعا، وذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصليها عند الزوال ويمد فيها. Wannan hadisi daga Abu Salama Yahya ibn Khalaf, daga Umar ibn Ali al-Muqaddami, an Mis'ar ibn Kidam, an Abi Ishaq, an Asim ibn Damra, an Ali radiyallahu anhu annahu kana yusalli qabla adh-dhuhri arba'an. Lalle Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya kasance yana yin nafila raka'o'i guda huɗu gabannin azhar. Wa zakara, sai ya ambata, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, kana, ya kasance, yusalliha, yana yin wannan raka'o'i guda huɗu, inda zawal, ai ba'da zawal, bayan rana ta yi zawali, wa yamuddu fiha, kuma yana dan tsawaitawa a cikinsu, ay yutilu fiha alqira'a wa yutilu ruku'a was sujuda.
Na'am.
Shine fiyayyen halitta yakan tsawaita dan karatu a ciki, shine yakan dan tsawaita sallolin. Maimakon ka yi su a minti 3 ko 4, to an samu lokaci sai a yi minti 10, minti 8, minti 11, 12 ana yin su.
Na'am.
Wannan ya ta'allaka da yanayin lokaci da kuma irin aikin da ka samu kanka a ciki ne.
Na'am.
A wani aikin idan ka dage ka yi su, ko da fatihan kaɗai ne, ya ka cancanci a yaba maka.
Na'am.
Saboda wani lokacin ba kowa yake da yancin da zai ɗauki lokaci ya je ya yi ba.
Gaskiya.
Watakila akwai wanda ke sama da shi a inda ya samu kansa, ba dole ya samu damar tsawaitawa din ba.
Gaskiya.
So ala ayi halin ne mu yi ƙoƙari mu riƙa dan squeezing lokaci muna waɗannan ayyuka, su suke taimaka a tsira gobe kiyama.
Gaskiya ne.
Su farilla dama ana zamanin kowa zai yi aiki. So waɗannan ayyuka na nafila a nan fa ake fintinkau.
Gaskiya.
Wani sai shekara 61 na yi, wani kuma gaba ɗaya baya yin su. Sai an yi sa'a tukunne ɗan yi fakin a hanya ya ɗan shiga masallacin ya yi sallah. In an yi sa'a, to ai ba zai yi da wanda ya shekara 61 na yi su zama ɗaya ba.
Gaskiya.
To shi sa ayyuka na nafila a nan fa ake fintinkau a lahira. Sai ka ga wani ya tsere wa wani ga karasa mai dalili, saboda shi yana yi, wani kuma baya yi. To mu dage mu riƙa yi.
Na'am.
In an samu dama kuma sai a tsawaita ɗan karatu din a ciki. Tsawaitawa an ce karatu, ko da karatun ka Qur'ani bai yi nisa ba, mu sani fa za ka yi fatiha ka karanta kulhuwa kafa bakwai a raka'a ɗaya.
Gaskiya.
Duk wannan tsawaita karatu ne a gwargwadon sallar nafila gabanin azhar. Abin da ka iya shi ma kai ta maimaita shi, saboda shi muhimmin abu a Qur'ani, dukkan harafi ɗayan aka dace ka faɗe shi daidai, lada 10 ne.
Saka alkhairi.
In dai ya fita daidai, to za a baka lada guda 10.
So wannan kuma musamman a yi sa'a bakinka na faɗa, zuciyarka ta koma zuwa ga Allah kana karanta Qur'ani, ba kuma kana sallan kuma kana tunanin abin da ka kasa a bakin hanya ba ko kana kallonsa. In muna bautan Allah mu dage mu rabu da tunanin duniya in zai yi gaba ɗayansa, mu mai da al'amari zuwa ga Allah. Idan ba zai ba to mu kai makura wajen takaita tunanin duniya gaba ɗaya. Iya da matuƙar muhimmanci, wanda yake sa sallah ta zama mai nagarta. Amma mutum ya tsaya yana sallah yana duba agogo a cikin sallan, ana karatu yana dubawa, sai kasa al'amari ya lalace. A duk cikin sallah ana duba time, ana ga minti nawa liman yayi.
Gaskiya. Gaskiya.
Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon bauta masa don neman yardarsa. Na'am. Babi na 42 a wani bugu, na 43 a wani bugu. Babu salati tatawwu fil bayt. Babi da ke bayani akan sallan tatawwu'i a gida. Babu salati tatawwu, babu a matsayin mubtada ne. Asalinsa haza babu ne. Haza shine asalin mubtada mahzufun, babu ya zama khabar nasa, wa huwa mudafun, salati mudafun ilayhi majrur. At-tatawwu shi ma kuma mudafun ila mudafin ilayhi ne majrurun. Fil baiti ma jari wal majrur ne. Wannan babu yana mana bayani akan sallan tatawwu'i a gida. Fil baiti, a gida ko a ɗakinka ko a gidanka. Idan magidanci ne ya juwari an fi samun gida, sai a ce a gidansa, ko da ku hayan ɗaki yake, saboda mu masa kara sai mu ce a gidanka. Amma gwagware so sai mu ce a ɗakinka, kowa ya ji. Kuma ko da gidanka ɗaki 17 ne, mu sai mu ce a ɗakinka, saboda duk gidan ɗaki ɗaya ne mai hakikanin rai wanda kake kwana.
Gaskiya ne.
Nan ma idan an yi sa'a kana bauta Allah a cikin ɗakin. Ba ka ake ba?
Haka ne.
Gida gaba ɗaya sai ka same shi ɗaki ɗaya ke kuma goro ne.
Kare ma.
Kofi kawai in zai sha sai ya hada da kansa. Allah, Allah ka raba mu da gauranci duniya.
Amin. Amin.
Allah ka raba mu da gauranci.
Amin. Amin.
Duniya da lahira. Ba wai a duniya kaɗai ba, har a lahira. Na ga wani gwauro ma gyara zama. Ya ɗauka ban gane shi ba ne. Ashe shi ma ba san abin yake ba. Allah, lalura ne gina shi abu. Ya Allah, gwagwaren mu Allah ka aurar da su.
Amin malam.
Allah ka sauwaƙe musu asbabu zawaj.
Amin.
Hanyoyin aure Allah ya sauwaƙe. Da kuma sauwaƙe wa musu albarkan aure din. Da kuma sauwaƙe hanyoyin da za a yi rayuwa ta aure hayatun tayyiba a ciki.
Amin.
Allah ta'ala ya jagoranci. Allah ka karar da gwagwaren cikin mu.
Amin.
Allah ya sa su kare ta hanyar aure mai nagarta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na ji wani yana amin yana ƙasa ƙasa da ba mutuwa nake roƙa maka a gwauranci ba. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, iyalinsa ta taɓa rasuwa, tana rasuwa da ɗan takaitaccen lokaci sai ya ƙara aure. Sai ake tambaya ya aka yi tana rasuwa ka ƙara aure? Sai ya ce wai zawwajtu khashyata an aqifa amama Allah bi ghairi zawajin. Na yi aure ne tsoron kada bayan ta rasu na rasu na je tsaya gaba ga Allah ina gwauro. Gwauro. An fahimta ko? Idan Bahaushe na son rufa gwagware a sai ce wani wai tuzuru, wani gwauro. Mu duk ɗaya ne, da tuzuru da gwauro, gwauro ne.
Ƙara lafiya.
A yanzu duka haɗe a da yadda kake ta yi nan kai dai ba hakan ba ne. Ana fahimta ai kai da alamar ma kamar ka taɓa kai ziyara Ƙaraye. Haka nake gani da kai. Haka ne ko?
Za a je a je.
To, sallan tatawwu'i ita ce sallan nafila. In ka ji an ce babu salatin nafila ko salatin tatawwu, duka abu ɗaya yake ne. Kamar da na sha bayani, larabci iya da isassun kalmomi, shi yasa ake juya kalmomi yadda ake buƙata.
Yanzu ka ce Bahaushe sallan nafila, nafila ko lafila kamar yadda Hausa ke faɗa. In na ce ka ban wani sunan sallan nafila, mai za ka faɗa? To zan haɗa ka da aiki, sai ka fara haɗa jam'i, sallan da ba farilla ba. Amma na ce ka ban kalma ɗaya, in an ajiye nafila a gefe, wani sallah za a kira ta da shi?
Larabci ne.
Ai in ka ce tadawwi ma ka san larabci ne.
Larabci ne.
Nafila ma larabci ne.
Larabci ne.
Duk na rufa muku asiri ne da.
Sallar da ba farilla ba.
Eh, kagan kace sallar da ba farilla ba kuma ba kalma ka bayar ba, definition kake bayarwa yanzu. Wannan shine irin alamar da yake ba da wahala da ƙarancin kalmomi. Mafhum? Tayyib. So da kan an ce sallan nafila ko sallan tatawwu'i abu ɗaya ne. Nafila misali, wa zai bani misalin inda ko ta zo a Qur'ani nafila? Na'am. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka. Wannan misali yayi. Kaga nafilatan laka, nafila gare ka. Wani sura? Suratul Isra, aya ta nawa? Ya ce wallahu a'lam. Aya ta 79. Kuma ni ma na ce wallahu a'lam. Ai wanda ya sani ma wallahu a'lam ne. In ma mun faɗa mukan ce wallahu a'lam. So suratul Isra aya ta 79 kuma wallahu a'lam. Ai da ban ilimi na Allah ne.
Gaskiya ne.
Wannan mutumin da ya tsangaya za ka koya masa magana ne? Muna tsangaya an zauna cin abinci a ce kuma da bismillah sai ce alhamdulillah, sai mace kuma da muke ce alhamdulillah. Wanda yake cin ba alhamdulillah ba ne? Ai shi ma mai cin alhamdulillah ne. Allah ya rufa mana asiri. Wannan babi zai karantar da mu akan sallar nafila amma a gida ba a masallaci ba. Shi sai ce fil bait, a gida. Matsala ce na san da ana yawaita kace na ce akan ta lokuta da dama akan nafila a gida yafi ko a masallaci, sallar nafila a gida yafi ko a masallaci. Kowanne iya da falala irin tasa, amma dai ba laifi mu duba babi. Muna farawa da bayani akan cewa ita sallah a gida na da fa'idodi kamar haka. Fa'ida na farko da mafiya yawa ba ma tunawa shine tahriku sigar ala salah. Yana taimakawa wajen tarbiyyantar da yara akan sallah. As-sala fil bayt tuharriku sigar min al-banin wal banat. Idan ana yawan sallah a gida ta nafila, wallahi yara suna koyon sallah. Shi yaro idan yana girma, saboda ƙarancin zamansa da babansa, baban na fita ko sana'a ko kasuwa ko gona ko tafiya, ya fi saba da iyaye. Na daga cikin reason sai zama sun fi ɗokin iyaye maza, saboda ita uwar aka yi wasa kusan 24 by 7 iya tare da ita. To iyaye sun fi kwaɗayin, ‘ya'ya sun fi kwaɗayin iyaye maza saboda su ba su cika zaman gida ba.
Gaskiya.
Shi yasa kana isa gida suke fara welcoming ɗinka.
Wallahi haka ne.
Ko a ce abba ya dawo ko baba ya dawo ko daddy ya dawo, haka ake taranka. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yaro a duniya bai da role model da ya kai babansa. Yaran yanzu maybe da bambanci da da, amma mu tashin muna ƙanana ai ko abinci a gidanku wanda babanka ya rage ya fi kowanne daɗi. Shi abincin baba ana jira in ya ci ya fi kowanne daɗi. Har yanzu haka ne ba? Har yanzu haka ne. Yara sun fi son abincin iyaye, wannan yaƙini haka ne. In dai babansa ne ya ci ya fi so. To wannan ƙauna da yake da shauƙi yasa dukkan abun da baba yake, yaro yana kwatanta yinsa. Yasa lokacin sai ga yaron ka ƙarami yayi abu, sai dai kai murmushi ka ce gado ba karambani ba. Na taɓa ina zaune, ya ta ce bata kai shekara 2, ce mafhum tayyib. Amma ba ta cika shekara 2 ba take lokacin da ke faɗan wannan. Sai ta yi mafhum, sai a ce na'am tayyib. Wannan misali ana abun ya bi jikina, ba san time da nake, amma yaro da ya yi sai da ta yi sai da ce ikon Allah. Wannan yasa idan muka saba yin sallah suna gani, yakan sa su ma su riƙa yi. Tun kana sallar ka zo yaro ko yarinya ke sai ka ɗauke ta, ka ɗauke ta gaba ka sai ta fara yin sallah.
Ko ya zo yana sallah kusa da kai, ko ta zo tana sallah kusa da kai. To fa'idan sallah na nafila a gida yana sa yara su saba gani, gani yana sa su riƙa koyi da abun, don suna da tsananin ƙaunar musamman iyayensu maza. Na biyu, sallar nafila a gida yana koran shaidan a gida, kamar yadda hadisai da suka bayyana. In dai ana sallar nafila da yawa a gida, to shaidan fa baya zuwa wurin ya zauna. Amma yanzu irin a biranen mu na akwai gidan fa da za a yi wata 6 ba yi sallah ba na nafila a gidan gaba ɗaya.
Gaskiya.
To kaga a nan ai asali wannan ai asali shine guest house din shaidan.
Gaskiya.
A nan yake yi, in ma yana da wani strategic meeting a nan za a riƙa zuwa ana yi. Gaskiya haka ne, saboda ba a koransa. Me yasa ba zai riƙa zuwa ya zauna? Musamman a ce mutum ma bayi da mata, ba farilla a gidan, babu nafila. Shi yake shiga da ki ta gaba ya fita ta baya.
Gaskiya.
Haka yake. Na uku, gidan da ake yin sallah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi yake ce ana samun at-tuma'anina a gida. Duk gidan da ake yawaita nafila, za ga gidan akwai nutsuwa, peace and tranquility. Gidan za ga akwai wani irin aminci da kuma irin nutsuwa a cikinsa sosai. Ai kai ka san ba ɗaya ne gidan da za a ce da ba a sallah da wanda ake sallah ba. Na huɗu ya ce ana samun alheri da yawa a gidan da ake sallah a cikinsa. Na biyar ya ce akwai albarka. Don yadda kake ga wani ɗa ya fi ɗa wani albarka, to gidan ma haka ne, gidan can ya fi wancan gidan albarka. Kai ka ce ɗaya ne gidan da ake sallah ake karanta Ƙur'ani a cikinsa da gidan giya?
Babu.
Kai ka san ba ɗaya ba ne.
Kusa.
Su waɗanda daga cikin fa'idodi da ake samu a yin sallar nafila a gida. To da haka wanda ke nuna mana iya da matuƙar muhimmanci mu riƙa tunawa da gidajenmu a lokacin da muke yin ibadu. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma mu dage da yin nafilfili na rawatib ɗin nan fa, gabanin azahar, bayan azahar, bayan magariba, bayan isha, gabanin sallan fajr. Mu dage da yin su, suna da matuƙar muhimmanci. Magabatanmu sun dawwama a kai, iyaye da kakanni, har suka mai da su matsayin kamar farilla. To ko ba za mu yi irin nasu, mu yi ƙoƙari mu kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami kiramun ko kuma falah. In ba za mu iya kamar su ba, mu kwatanta, saboda koyi da mai daraja ma rabo ne.
Gaskiya.
Ka koyi mai daraja rabo ne. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
حدثنا عباس العنبري قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن معاوية عن أمه عبد الله بن سعد قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في بيتي والصلاة في مسجدي، قال: قد ترى ما أقرب بيتي من المسجد، فلا أن أصلي في بيتي أحب إلي من أن أصلي في المسجد، إلا أن تكون الصلاة مكتوبة، إلا أن تكون الصلاة صلاة مكتوبة كده. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya yi hakikinsa a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisin 959, ya tabbatar da ingancinsa. Akwai kuma hanya wacce ma Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo a wajen hadisin 731, cewa hadisi ne mai inganci. Wannan hadisi daga Al-Abbas Al-Anbari daga Abdurrahman Al-Mahdi ya ba mu labari daga Muawiya ibn Saleh daga Al-Ala ibn Al-Harith daga Haram ibn Muawiya daga babbansa Abdullahi ibn Sa'ad kale ya ce: sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, anis sala fi baiti, akan yin sallah a cikin gidana, shine fi baiti, a cikin gidana. Mafhum? Tayyib. Wanda bai da iyali kuma a ɗakinsa. An gane wa nake nufi ko?
Eh, na da ƙwarai kuwa.
Su ɗin ne.
Na.
Wasala fil masjid, da kuma yin sallah a masallaci. Yin sallar nafila annabi a gidana ko kuma shi a ɗakinsa da kuma zuwa masallaci a yi nafila, wanne ya fi? Ƙala sai ce: kadi tara ma aqraba baiti min al masjid, ba ka duba kusancin gidana da masallaci na? Ai mun san Riyadul Janna ga wanda suka taba zuwa Madina. Ai wannan wurin shine asalin gidan nasa. In ka biyo ta ba sai ga kuma ga kabarinsa, Sallallahu alaihi wasallam, ga na Abubakar radiyallahu anhu, ga na Umar radiyallahu anhu. Za ka ga gaba ɗaya ai tsukin wurin bai wuce ma filin da za a ce 50 by 50 ba. So ga gidan ga masallacin, kamar 'yan taku kaɗan ne daga gida a shiga masallaci. Maybe ka yi kafa bakwai ko abin da ya kama da ka shiga masallaci, dab da dab ne. Amma duk da haka ya ce ai ga gidana ga masallaci dab da daf. Ai Bahaushe ya ce daf da daf, ka san me yake nufi. Sai ce duk da haka fali an usalliya fi baiti, wallahi na yi sallah a gidan nan ahabbu, ya fi soyuwa gare ni in nafila ne, min an usalliya fil masjid, da na shiga masallacin na yi sallah. Masallacin sa ba masallacin Pantami ba, ba masallacin anguwar Pantami ba, ba masallacin garin Gombe ba, ba masallacin Abuja ko Annur ba, a'a, masallacinsa da ke Madina mai ninkin ba ninkin lada. Inda ke so ku tuna kenan ba, ninkin ba ninkin lada. Amma ya ce na yi nafilan nan a cikin gida na fito masallacin ya fi min da na fito masallacin na yi sallan a ninka lada. Saboda ne? Saboda alherin da sallah ke wanzarwa gida, alherin da take wanzarwa, gara na yi haƙuri ne a gidana da na shiga masallacin na yi nafila, ba farilla ba. A farilla zuwa masallaci a yi jam'i wajibi ne in akwai hali kuma akwai amincin haka. Amma nafila fa ya ce ya yi a gidan shi ya fi dacewa. Amma duba fa ninkin ba ninkin ladan masallacin sa, wanda saboda ladan ya halatta ka yanki tiket ɗin jirgi, ka yi visa, ka tashi daga nan takanas ta Abuja ka tafi Madina, ka ziyarci masallacin ka yi sallah, daga Madina ka shigo jirgi ka da Abuja, ba sai ka je ka yi umra ba, saboda ziyarar masallacin ma ibada ce mai zaman kanta. Amma duk da haka ya ce gare ya nafilan a cikin gidansa akan ya fito masallacin ya sallace ta. Yace illa an takuna salatan maktubatan. Asali zai zama illa an takuna salatu ne salatan maktubatan. As-sala da aka goge din sai ya zama mai ismu kana marfu, salatan kuma ya zama khabaru kana mansuban. Kana al-insanu qawiyan, kaga ga kana al-insanu ismu kana marfu, qawiyan khabaru kana. So kaga a nan sai aka goge ismu kana, sai aka kira khabaru kana. To shi sai ka ce illa an takuna salatu salatan maktubatan. Mafhum? Tayyib. Wanda yake bayyana mana iya da muhimmanci a riƙa yin sallolin nafilfili a gida, ana samun lada mai matuƙar yawa akan yin wannan. Akwai kuma hadisin ba da umarni Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yayi, yana cewa sallu ayyuhan nas fi buyutikum fa inna afdala salah salatul mar'i fi baitihi illa al maktuba. A hadisin Bukhari 432 ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, sallu fi buyutikum, ku riƙa yin sallah a gidajenku, su kuma su riƙa yi a ɗakunansu. Fa inna afdala sala, mafi falalan sallah, sallan mutum a gidansa in dai ba ta farilla ba ne. In ta farilla ne ka je me? Ya je masallaci ya yi. Mafhum? Sai je masallaci ya yi. Banda wannan akwai hadisin da ke kasa da wannan na Bukhari, ya ruwaito su a jere. Ij'alu fi buyutikum min salatikum fa inna afdala salati al-mar'i fi baiti illa al-maktuba. Wa fi riwayatikum ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhiduha quburan. Ku sanya wasu sallolinku na nafilfili a gidaje dan kada gidan ya zama makabarta, don ba a zuwa makabarta a yi sallah. Yasa gawa sai an sallace ta ake zuwa makabarta, ba sai an je can a mata sallah ba, don makabarta ba wurin sallah ba ne. Shi yasa sai an yi ta tukuna, sai a kinkima, sai a ɗauka a kai. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyawu.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen mu ya yi kyawu. Allah ya sa ƙarshen mu ya yi kyawu.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen mu ya yi kyawu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Allah ta'ala ya raba mu da duniya lafiya dukkan mu. Allah ya raba mu da duniya lafiya dukka. Allah ya raba mu da duniya lafiya duka. Allah ya sa mu bar duniya muna masu cikakken imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya mana baiwa da husnul khatima. Allah ya mana baiwa da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana baiwa da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana baiwa da kyakkyawan ƙarshe. Ina ga shine ƙarshen wannan babi kenan ko? Sai kuma babi akan azumi na nafila musamman. To Allah ta'ala ya mana jagoranci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka amintar da mu. Waɗanda suke marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya kara musu lafiya da imani. Wanda suke neman aikin yi, Allah ta'ala ya ba su. Waɗanda suke neman haihuwa, Allah ta'ala ya ba su mai albarka. Waɗanda suka haihu, Allah ta'ala albarkaci 'ya'yansu. Waɗanda suke neman aure, Allah ta'ala ya sauwaƙe musu hanyar yin aure. Dukkan abin da ya damu mutum ɗaya a cikin mu a nan, muna roƙon Allah ta'ala ya biya wa kowa bukatunsa. Dukkan wani alheri da aka taɓa roƙon Allah ta'ala ko ba mu taɓa roƙa ba, Allah ya ba mu. Dukkan sharri da aka taɓa neman kariya daga gare shi ko ba mu roƙi kariyar ba, Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya yafe musu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.